Yanzu jiya aka ciro wani mujalla na irin ƙoƙarin da yara suka yi a 2026 a jarabawan JAMB. Sai aka ce su waye suka samu maki daga 300, daga 250 zuwa 300. Kano ba su kai mutum 10 ba. Kebbi, da Kano da Kebbi, jihohi uku ne na arewa, ba su kai mutum, dukan aka hada ba su kai mutum 30 ba. Duk a arewa aka yi wannan statistics. Amma da aka ɗauko a Kwara kaɗai, Kwara kaɗai, masu maki 300, mutum 340. Kogi mutum 300 da wani abu. Benue mutum 400 da wani abu. Amma in ka hada da Kano da wasu jihohi dai a namu arewa maso yamma gabaki ɗaya da aka hada kai, har an aka hada ma da wanda suka samu daga 180 zuwa 200 da wasu suka samu 200 da wani abu zuwa 300, da duk in aka hada ba su kai rabin abin da Kwara ko Kogi ko Benue suka samu a masu maki 300 ba.
ko Benue
Dan Allah, wannan bai saka kuka ba, me zai saka? Zan turo maka, zan turo ma shi ma Alhaji ya gani. Saboda haka ba magana aƙida, ba magana manufan, sai bure-buren kanmu.
Sai kuma hanyoyi da gadan sama.
Shikenan. To gadan sama ma ai saboda idan sun zo wuce da jeep sukan samu go-slow da matsala ne ai, dan kawunan su dai.
Au, dalilin kenan.
A To kai yanzu kana hawa keken ka, yaushe zaka bi wani flyover?
Ko ma ina Ko kuma mai fitowa
A'a. Ina gaya maka, a Najeriya akwai talakan da za a gina flyover, ka fahimta, da shekara 20 bai hauta ba.
Saboda ba ruwan shi da ita.
To me zai kai shi?
To jama'a, bari mu duya kan Usman Yahaya. Ka san dan jam'iyyar APC ne kuma mai gyara ne, ko ake cewa ko gyara kayanka ba zai zama tauke mu raba ba. Ka dai ji abin da ya bayyana, har ya bada misali da sakamakon jarabawan hukumar JAMB Na wannan shekarar.
2026.
Kuma ka sani a jam'iyyu na da, ko ba a faɗa ba, ka san cewa suna gina jam'iyyunsu ne akan aƙida. Shi yasa idan suka tashi fitar aiwatar da su abubuwansu, sai ga cewa kowa ya san misali a jam'iyyar PRP misali, za a ga dogari na zabgegen bulala, saboda ya sun gane cewa ba zai zan ce zalunci ba ko wani abu, amma to ai dan gwaro cewa wai talaka bai san talaka ba ne, wai in ka kiya a bashi kashi, wai bai talaka bai san talaka ba. To a'a, na tsaya anan, na tsaya, na tsaya nan, na tsaya nan. Ana tsoron mu da iya in ji yayan manya.
Ci gaba.
Muke cewa yanzu kamar yadda shi ma ya tabbatar cewa wai babu aƙida ne. Kai dan jam'iyyar APC ne, kuna tafiyar da harkokin siyasa ne ba tare da aƙida ba yanzu?
To, abin da nake so ku duba shine, da ka ce ideology. Ideology wato ideas ne da mutane suka zauna suka yi forming, ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata a yi. To, daga baya yanzu sai ka ji cewa ideology wato ideas ne na jama'a aka tattara. To yanzu sai aka shiga agenda. Sai aka shiga personal agenda. Yanzu za ka ji
Personal agenda, ban gane ba.
Eh mana, yanzu agenda ake yi.
Kaman yaya?
Agenda duk.
Ka yi fasara don mutane su ga.
Sai ka ci zaɓe, sai ka kawo abubuwan ka ce wa'annan su ne nawa, wa'annan zan aiwatar. Kaga ba wata idea ce ta fa ka ko ta jama'ar ka ba. A'a, kai abin da kake ganin ya dace da jama'ar ka su. So yanzu maimakon abin zaman to na jam'iyya na jama'a, ita jam'iyya yanzu ba a yi da ita.
Au.
Tun daga kan GNPP da NPN da sauran aka aje jam'iyyu.
Tare ake. Tare ake.
Aka shigo yanzu aka koma amfani da su wane ne a gwamnati.
Club kawai. Club.
Da dan Akinloye zai nemi Shagari, zai nemi Shagari ne zai same shi. Amma a yanzu Nentawe zai tashi.
Ƙwarai, akwai bambanci.
Akwai ɗan tangarɗan network ne.
Network.
Kuna ji na?
Eh, yanzu, to mun fara jinka yanzu da ka Eh, muna jinka, ci gaba.
Da
Kana bada misali da shugaban jam'iyyar APC. Muna jinka garau.
Kwarai.
Muna jinka. Ba ka jin mu? To abin da ya faru kenan ɗazu ko ba ma jinka yanzu. Me ya faru ne?
Idan kuna ji na, Nentawe zai tashi gidan Wike a matsayinsa na minista cikin jam'iyyar PDP, ya ce zai zauna ya magana da shi.
Yawa. Haka, muna jinka.
Ci gaba da bayani.
Ci gaba da bayani, Alhaji, muna jin ka.
Ba ma jin ka kuma yanzu fa.
Kuna jina?
Muna jin ka, mu muna jin ka, kila kai ne. Eh, kai kana jin mu?
Hello.
Kai ba ka jin mu kenan.
Alhaji, ba ka jin mu ne?
Daga nan office.
Ba ka jin mu?
A ai ba daga matsalar ba daga gare ka ba ne.
Hello.
Ba daga matsalar ba daga gare ka ba ne.
Hello.
Ba gare shi ba ne. Wannan ne.
Network ne ko kuma connection a gurin
Eh, connection ne.
Eh, ina jin connection ne daga wajen mu.
I suspect connections most likely ba network ba. Wato, abin da nake faɗi na ce yau aƙida ta koma agenda. Ba mu shi mu yi abu. To, kuna jina ko?
Eh, muna jin ka, kai kana jin mu, amma kai kana jin mu?
Ci gaba da bayani.
To,
Kana jin?
Sannan na biyu, kamar yadda ya faɗa yake mutane JAMB. Mutane sun yi JAMB da yawa. An samu kuɗi ba samu daga arewa ba. Kuna jina?
Eh, muna jin ka.
Ci gaba da bayani.
Muna ji.
Abin da muka rasa, abin da muka rasa. Ok, ba daga gurin ku ne. Connection wata waya ce take touching.
Okay, wata waya ce take touching.
Abin da nake gani, eh, kuna jina ko?
Eh, muna jin ka, kai ci gaba da bayanin ka.
To, abin da nake gani shine abin da muka rasa ilimi shine mu kuma yau idan ka je Abuja, Yarbawa nawa ne ko Tibi nawa ne kake gani suke bara a titi? Ba mu ba ne, ba Kano, Kaduna, Jigawa ba ne muke yi.
Alright, Northwest.
Eh.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
So duk abin da ake ciki za ka ga kan cewa mu mun ɗauki priority ɗin mu mun kai shi gurin da bai kamata ba. Yau mun mai da yaran mu ba karatu ba komai sai daba. Duk laifin mu ne. Iyaye da mutanen mu ba mu yarda da wani abun nan da zaka ce gashi kayan na kirki ba. Bara yanzu sai ka ga yaro ɗan shekara 4, 5 an turo shi an ce zo ya bara. Tsakani da Allah, a ce priority ɗin mu shine mu tara zawarawa 200, 300 mu auren a yanzu a wannan lokacin shine ci gaba. Makarantun ku ba malamai, ba kwa koyarwa, gashi abin da ya nuna. Kuma ka ga wanda suka ci 300 za wanda suka je private school suka biya aka koya musu. To ashe ilimi ya shiga cikin suma a cikin arewacin Najeriya.
Ya suma ma.
Wanda dole ne mu tashi mu yaƙi wannan jahilci domin yaran mu su zama mutane. In ba haka ba gurin ba zai zaunu ba. Kuna ji na ko?
Muna jin ka, muna jin ka.
Hello?
Muna jin ka.
Muna jin ka.
To ni kiran da nake yi, wallahi wannan abin da shi ya faɗi yanzu, kai ka sani, ni na sani, Allah ji rai da General Hassan Usman Katsina, abin da kishin da ya mutu da shi kenan.
Haka ne.
Ya'yan mun mai da su kawai ba wani daraja cikin a gurin.
Wallahi.
Makarantun nan an kafa mu tsaya mu ɗauki malam da san abin da suke mun ba komai ba ne ba kuma na lafiya. Duk wannan da yake yanzu nan ya ci moriyar ilimin Shi muka mora.
Ilimi kyauta. Eh, dukkansu.
Ka je makaranta
Dukkansu.
Dukkansu.
Kaɗan ne daga cikinsu suka yi.
Kyauta. Ba ka kuɗi kyauta. Sannan ka zo yanzu nan, saboda Allah nan da yake faɗi da kwakwalwar da za su samu ne. Ba mu da makarantun za mu zauna. Ka tuna lokacin da aka yi Dawakin Tofa, Dawakin Kudu science.
Eh, lokacin Rimi ba? Eh.
Lokacin da aka saka, lokacin da a lokacin Rimi sai da kasance cewa bayan Rimi ya tafi, Kano State ta zama ita ce the highest state a Najeriya masu engineers.
Haka ne, shi yasa.
Saboda waɗannan makarantar da
Kwarai, ga sunan wasu ma sun riƙe mukamai ana kallon.
To wai sai ka ɗauki yara 200, 300 ka kai Turkey, ka kai Cyprus, ka kai su India. What is there? Ka raya na nan ba. Nawa ne ka kai bayan wanda za su yi graduation? Nawa ne ka tsaya kamar yadda na faɗi yanzu nan, ka tsaya kai musu JAMB ɗin su koya su san yadda za su yi making? Jami'o'i ga munan da su, yaran mu suna zuwa, amma an gyara yadda dan talaka zai fita yayi. Duk wanda zaka je ka je yanzu akwai private university a Kano sun kai biyar. Amma ƴaƴan elites ne ke zuwa. Dan talaka zai je? Dan talaka ko Bayero zai je? Dan talaka ko School of Management zai je? Ko School of College of Education zai je? Me yake damun elites ɗin Najeriya, elites ɗin Arewa?
Arewan da ma, arewan ma dai musamman.
Idan wallahi dan talaka bai samu ilimi ba, ba zai bar ɗanka da ya samu ilimin huta ba a ƙasar nan.
Kwarai kuwa.